Kifi daga sama gasashe da rana tsaka kuka shigo anguwanmu, ai kun gama yawo. To tabbas za mu ɗau fansa, za mu ɗau fansa.
Wannan shine yafi zama wajibi.
Kawai.
Goga, ba wai mun shigo anguwanku duk muna neman masifa ba ne tare da ku. Mun shigo ne da aminci, bi ma'ana mun shigo ne don mu ga cewa an samu sulhu tsakanin anguwanmu da mutanen anguwanku, saboda kashe-kashe da ake yi da rashin zaman lafiya tsakaninmu ya yi yawa da ɓata dukiyan juna.
Kai mai dawa, wallahi tallahi babu wani sulhu tsakaninmu har abada, wallahi tallahi.
Ya ku ƙyale baban nan babu cikin shi wallahi.
Kace liman shiru, wannan ba maganan ku ba ne, wannan magana ne na manya. Jamun baya.
Wallahi tallahi, kamar yadda na gaya maka, wallahi tallahi babu shiri tsakaninmu. In sama da ƙasa za ta haɗe, wallahi sun matallahi sai na ɗauko fansan cinnaka. Wallahi tallahi, yadda kuka wular da cinnaka haka zan riƙa bin ku ɗaya bayan ɗaya ina wular da ku, wallahi tallahi.
Goga, in maganar ɗaukin fansancin naka ne, na tabbatar maka na baka alwashin cewa fansar da jini na da ɗana a maimakon jinin cinnaka. Ni dai buƙata na shine ka bari wannan anguwannin ga biyu a zauna lafiya. Mutanen anguwanku da mutanen anguwanmu, duk wannan kashe-kashe da ake yi da ɓata dukiyar juna da ake yi, in ga cewa an daina a samu zama lafiya.
To, salamu alaikum. A matsayinmu na musulmi masu bin dokokin addinin musulunci da bin sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muna da sanin cewa manzon Allah ya yi kira da duk wani wanda yake yanke zumunci a tsakanin al'umma da shi da shiga aljanna har abada. Kada ku manta, a tsakaninmu akwai auratayya da ya faru tsakanin wannan al'umma da naku al'umma, amma dalilin wannan fada ya hana zumunci a tsakanin wayannan al'umma biyu. Dalilin haka ina son tattara hankalinku guri ɗaya, dukkan ku yi haƙuri a zauna lafiya domin samun ci gaban al'umma. Assalamu alaikum.
Mu zauna lafiya, mu ƙaunaci junanmu, mu kama abin yi, 'yan uwana matasa, don gyara gobenmu da na ƙasarmu. Kada mu manta, mu matasa mu ne shugabannin gobe. Wannan saƙo ne daga ɗan uwanku matashin kwamishina, wato kwamishinan matasa da wasanni, Honorable Abdulmalik Sarkin Daji Malikiya.
Kowa ya bi Malikiya amana,